Kwalliyar zamani, abubuwan da za a yi amfani da su wajen goge dauɗa da maiƙon fuska. Mata da dama ba su san cewa ba ruwa kawai ake amfani da shi wajen wanke dauɗa da maiƙon fuska ba. Fuska tana ɗaya daga cikin ababen da ake fara gani a jikin mutum kafin komai. Don haka dole ne a baiwa fuska muhimmanci wajen gyara ta. Kwanciya da kwalliya na haifar da ƙurajen fuska sosai, musamman idan kayan kwalliyar da aka yi amfani da su ba masu tsada ba ne. Yana da kyau a riƙa sanin irin kayan kwalliyar da za a riƙa shafawa a fuska. A yau na kawo muku yadda ake goge dauɗa da maiƙon fuska. Yana da kyau mata su rage fita cikin rana a lokacin da rana take da tsananin zafi, don hakan na sanya fuska ta haɗu da ƙunar rana, ita kuma ƙunar rana sai an dage kafin ta rabu da mutum, domin canja launin fata take yi sosai ga kuma sanya dauɗa da maiƙon fuska. Saboda haka in har fita ya kama mutum dole, za ki iya rufe fuska da takunkumin fuska wato face mask. Abin da za ki yi wajen rage dattin fuska, a samu man zaitun mai kyau ba wanda aka sirka shi da wani abu ba, a samu ruwa ko kwalba wanda za a zuba haɗin a ciki. Sannan a zuba zaitun cikin cokali ɗaya, daidai yadda ake so da ruwa a cikin kwalba. Za a iya cika kwalbar da man zaitun ɗin da ruwa, sai a rufe kwalbar da murfinta. A girgiza sosai domin haɗin ya haɗu. Yana da kyau a gwada haɗin man a kan fatar hannu, domin kuwa zai iya jawo ƙuraje in har fatar mutum yana da laushi da yawa. A duk lokacin da za a yi amfani da haɗin, ya kamata a girgiza kwalbar domin haɗin ya ƙara gaurayuwa. Sannan a samu auduga a riƙa tsomawa a haɗin ana goge fuska da shi. Yin hakan na hana fesowar ƙuraje a fuska. Za a iya amfani da ruwan wanke fuska wato facial wash a kullum kafin a kwanta, sannan a goge fuskar da wannan haɗin. Hanyoyin da za a rage gumin fuska. An camfa cewa mai yawan gumi a fuska musamman a hanci da cewa yana da masifa. Gumin fuska dai a likitance ana kiransa da hyperhidrosis, shi ne yake sanya yawan gumin fuska, kamar su kan hanci da goshi da saman leɓe da wuya da sauransu. Wani za ka gan shi yana da yawan gumi ba tare da ya yi wani aiki ba. Akwai abubuwa da dama waɗanda suke sanya gumin fuska kamar masu ciwon siga, yawan ƙiba da dai sauransu. Hanyoyin da za ki bi wajen rage gumin fuska sun haɗa da: ki rage cin abinci wanda ya ƙunshi barkono ko kayan yaji, yawan shan baƙin shayi yana janyo gumin fuska, amma za ki iya shan ruwa mai yawa don yana taimakawa wajen wanke duk maiƙon jiki. Ki rage yin amfani da man shafawa mai maiƙo, domin irin waɗannan nau'in mai za su daɗa miki gumin fuska. Ki nemi mai mara maiƙo ga fuskarki. Cin ‘ya'yan itatuwa da ganyayyaki kamar su latas, alayyahu da sauransu. Ki samo ruwan vinegar sai ki haɗa shi da zuma mai kyau wanda ba a haɗa ta da sirki ba, sai ki sha sau 3 a rana kafin ki ci abinci. Da yardar Allah za ki rage gumin fuska.